Baiwan da Allah ya musu ba. Baiwan iskanci, baiwan sare-sare, ka ɗan siyasa ɗan iska ko? Duk jama'a ba su ga baiwan ba, sai kai ka leko baiwan ka gani. A'a. Dole bayan siyasa daban-daban ne guda biyu ɗin fa. Kai, na uku ma shi ka duba Dass dai. Dass Tafawa Balewa Bogoro. Ai akwai musulmai. Kuma zaɓen na kishin addini aka yi. Amma da ya tashi bai tuna wani kishin addini ba, ‘yan iska ne ya fara masu aiki. ‘Yan iska ya masu aiki kawai. Akwai wanda zai zo ya karanta mana ayyukan mu yadda ne mu gani a aikace, ga ta can ya nuna mana, ya ɗora mana hannu a kai. Wallahi ya zo. Sai gidan rawa ya zo ya gina mana Dass. Duk baccin da kake don an yi tsiya a wurin sai ka tashi a bacci. Gashi nan dab da mu ne. Gidan lalacewa wanda ko buta a masallaci bai saya ba. Buta balle ya gina masallaci, amma ya je ya gina gidan iskanci wa 'yan iska. To me yasa ne ke duk ɗan siyasa 'yan iska ne a gaban shi, ba mutanen kirki ba ne? Wallahi malamansa su ne kawai, that's all. Malamansa bai sami malamai ba ne. Allah bai da malamai na gari. In malamai suka zamo a ƙarƙashin 'yan siyasa, sai abin da ɗan siyasa ke so suke tabbatarwa, to abu ya lalace. Wallahi abu ya lalace. Abu ya lalace. Malamai ne kawai ga maka yadda malamai suka ba shi shawari ya bi da sauran 'yan siyasansa. Shi kenan magana. Dama 'yan siyasa ai ba su ɗauki shawari na gari ba. Dama kana son ai kai abu wanda za a yaba, to da malamai ne za ka nemi shawari. Ɗan siyasa ya zai baka shawari ka yi abin da zai amfanar da addini ta daɗi, ya san ba zai sami komai ba. Kawo ne gefen malamai ne. To malaman kuwa kawunansu suka sani, da yake yawa yawan malamai ne azzalumai ne. Kawunansu suka sani kawai. ‘Ya'yansu su ji daɗi, shi ma ya ji daɗi, shi kenan malama abin suka sa a gabansu. In dai za ka masu, to za su iya fitowa su share kunya, ba su jin kunyan Allah balle na mutane. Kai, su karyata Allah da manzonsa bai dame su ba. Ko ba su haka? Bari in ba da misali. Akwai wani malami wanda wallahi akan mai gidansa ya karyata Allah da manzonsa. Wallahi akan mai gidansa. Ya ce babu raddul mazalim. Allah ya la'anci mai karya. Allah ya tsine wa makaryaci. Wanda ya ce babu raddul mazalim da wanda ya ce akwai raddul mazalim, Allah ya tsine mai karya a cikinsu. Allah ya ɗaiɗaita makaryacin cikinsu. Allah ka wulaƙanta makaryaci cikinsu. Ba karyata Allah da manzonsa ba ne? Ka ce ba raddul mazalim saboda mai gida, saboda fa mai gida ne kawai. To wannan irin malamai su ne a ƙarƙashin fayan siyasa. Ya karyata Allah da manzonsa saboda mai gidansa, saboda fa mai gidansa. Ka duba ko wannan abin da ke faru da shi wannan malami, nafsin malami. Ka san a Najeriya yanzu mai gidansa din an masa kishiya. Ka san ita wannan gwamnati tana da wani wayo. Ita da za ka saci Najeriya kaf ko za ka kashe mutanen Najeriya kaf, idan kana jam'iyyar za ta rufa maka. Za ta rufa maka. Duk abin da ka yi, wallahi za ta rufa maka. Ita wannan gwamnati tana son shi, ai, ba za ta kore shi ba, tana ga kar ta rage jama'anta. Kuma abin da yake yi yana bakanta gwamnati. Kaka sara kaka, ya za su yi da shi? In an kore shi ba a so, dole jama'an za su abin nan, an sauke shi. Ko ba ta son jama'an ta su ragu.
Kuma barin shi yana bakanta gwamnati. Sai suka yi hikima, gwamnati, wannan gwamnati fa ta wuce hankali mutum, sai ya mu roki Allah kawar man da ita kawai. Ya kai hikima, sai aka naɗa masa kishiya, kan za a je sha hoto kenan. Tunda ba taɓa yi a wannan a Najeriya ba, sai wannan karon. Aka yi biyu. Aka yi biyu, masu ba da shawari wa shugaban kasa fannin tsaro biyu. Da wancan na ina ne, wannan an ce wani na cikin gida. Mai ba da shawari fannin tsaro na cikin gida. Da shi ɗin wancan mai gidan wannan malamin, shi na ina ne? Oho. Oho. Da wannan abu ya faru, duk musulmin Allah me ya dace ya yi? Abinda Allah ya gaya mana. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wa asa an tuhibbu shay'an, an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Mai yiwuwa wani abin sai ka ga gashi a fili kamar yadda ya faru a yanzu. Aka rage karfinsa, sai ka ga ba za ka ji daɗi ba, ma sai ya zama alkhairi. Ba za ka ji daɗi ba, amma sai ka ga ya zamo alkhairi. Wani abin kuma sai a maka ka ji daɗin sa an ka mulki, amma kuma sai ya zo ma sharri, ya zo maka bala'i. To amma kaman wannan, mu alkhairi muka fara gani. Ta yaya? Sai muke roƙo Allah ya tabbatar. Duk wannan mai gidan shi tun shekara nawa ake yi, wallahi tsaro ya gagara, ya gaza. Fannin tsaro shi kam ya gaza. Mun imani da Allah, mai gidansa ya gaza a fannin tsaro, wallahi ya gaza. Ba mai hankali a arewacin Najeriya da bai ce mai gidansa ya gaza ba a wannan kujerar. Wallahi ya gaza. Shekara 4 me rage a ta'addanci da ake a Najeriya? Kai hasali ma buɗan baki yayi, ya ce ‘yan uwansa ne ba za a yake su ba. To amma an zo an masa kishiya, malamin da ya dace ya yi masa wa'azi ya ce kar ka damu da wannan abu ya faru, ta iya zo maka alkhairi. Ya ja masa wannan aya, wa asa an takrahu shay'an, ya fasara masa, ya fasara masa, amma ba haka yi ba. Bayan da ya karyata Allah da manzonsa akan wannan mai gidan shi, akan wannan mai gidan shi ya karyata Allah da manzonsa. Akan haka, akan haka ina ga ba ni yin zaman karatu haka kawai don tura media, sai da zaman karatu sau nawa tsakanina da wannan malami. Sabon son zuciya kawai ba dalila a Qur'ani ko hadisi, wallahi babu. Wai sai ya fito ba kunya wannan malami da yake shi naira ta fi addini a wurin shi. Wallahi naira ta fi addini ne wannan malami. Ba Allah ne a gabansa ko manzon Allah ba. Don Allah ne a gabansa ba zai ce raddul mazalim babu ba. In manzon Allah ne a gaban shi ba zai ce ba raddul mazalim ba. Wallahi ba Allah gaban wannan malami, ko ta nesa ko ta kusa. Mun tattauna da shi ne, na ji kalamansa kaf. Kowa ya sani akan haka sai da ya dinga dabur-dabur abubuwan da ba dalila ya dinga kawo su. Wai sai yana cewa wai yana ganin laifin gwamnati na haka ba. An sauke mai gidansa. Duk yaran fa mai gidansa na siyasa suna nan fa. Ka san dai wannan girman mai gidansa a gwamnati dai ya kamata yana da masu taimaka masa a harkokin tsaro ne, shi ma kansa, a harkokin midiya, a komi, masu ba shi labarai duk suna nan. Amma duk ba su yi aiki ba sai malami. Malami ya zama ɗan bangar siyasa. Abin kunya wannan malami, amma da yake shi baya jin kunya. Dama wanda baya tsoron Allah ya ga baya jin kunya ma kwata-kwata.
Wallahi malam ya fito ya zauna ba kunya, idonsa yadda ka san an soya. Ko manzon Allah ya ce alhaya'u shu'batun min al-iman. Kunya wannan wani yanki ne na imani, in ka rasa ta ka rasa yanki na imani. To wani malami ya rasa, ya rasa, ya fito ya zauna har yana cewa wai yaya za a yi haka, irin wannan aikin da ya nuna mana aikin da ya yi. Gaya mana Sokoto aka daina kashe al'ummar mu, ko a Zamfara, ko a Katsina, ko a Neja, ko a Maiduguri, ga garuruka, ko a Jos, ko a ina gaba ɗaya, ya gaya mana inda kisa ya ragu daga hawansa, ya gaya mana. Ka gaya mana kai malamin kwaram mara kishin addini, malami mara kishin addini, ba ka tsoron Allah da manzonsa. Wallahi, wallahi ba ka tsoron Allah da manzonsa, ko ba su ne a gabanka ba. Mai gidanka ya gaza, kowa ya sani ya gaza. Duk 'yan siyasa nan ba wanda ya fito kare shi sai kai, sai kai. Duk lalacewa sai kai ne za ka fito kare shi. Ya za a yi masa haka? A naɗa wani ai kaza kaza, wai na cikin gida. To dama shi na ina ne yake? Dama shi na aljihunka ne, ba tambaya kai ba, na aljihunka ne, na aljihunka ne. Kai ka kasa gane wannan malami, shin ba Filatani ne dama ne, ko kuma naira ne ta mai da shi ya zama Filatani ne? Ka naira na canja mutum kabila, kuma ga addini fa ya hana kabilanci. Malamin ya sani abin da manzo Allah ya fara yaka kenan a Madina, kabilanci. Amma shi kabilanci yake bi, kabilan ko a na jini ko a na aljihu, ɗayan biyu. Ba shi ya ce duk abin da Fulani ce an masu ne ba za su rama ba ne? To kai malam lalataccen malami mara tsoron Allah, ga tambayan mu, ga tambayan mu, ka ba mu aya ko hadisi inda Allah da manzonsa suka ce wancan zai iya zaluntan wannan, sai wannan ne sai je rama kan wani. Ya ba mu guri, shi muke jira kawai. Malam mara tsoron Allah, malami mara tsoron Allah, malami mara tsoron Allah, shi muke jira kawai. Kai a dokan bil adam, shegiyar doka na constitution, kishiyar na musulunci, ita kanta ta hana, babu a wannan dokan constitution cewa wani ya yi laifi kuma ka je ka kama wani, ko wani ya laifi a je a rama akan wani, babu sha dokan Najeriya. Talaka mai neman naira 5, naira nashi, shi ya zalunce su, kake goyon bayan su. Ba kunya ba tsoron Allah, malamin duk Najeriya ba ana masa magana, amma saboda naira wallahi ko bai ji ba, ko a jikin shi, wallahi ko a jikin shi baya tsoron addu'a al'umma. Kana malamin kirkin ma al'umma so ka sauka aka yi addu'a, ya addu'an take kama mutum, balle kai kana malamin ba na Allah ba. Kullum maganar ka cusa wa musulmai bakin ciki. A kodayaushe. Wallahi malamai suke cutar da 'yan siyasa, kuma irin su malaman ke so, ai 'yan siyasan ke so. Ana ba su kuɗi su dinga kare 'yan siyasa a mimbarori, a mimbarori. Ga mutum na sa riga malam, ya kaga tumbinsa, kaga wuyansa, kaga ya zai yi magana kan zalunci? Da Allah gaya mun inda zai magana kan zalunci. Yana ne da ake cewa malamai su shigo, masu shigo na Allah fa ake so, na Allah ake so su shigo, ba malamai wanda majahili ya fi su ba. Ba irin su muke so buƙata ba mu yanzu a Najeriya. Malamai na Allah kan muna so wallahi su shigo, za su kwata mana yancin mu, za su kawo mana sassauci, kuma za su ɗaga darajar musulunci.
Amma malamai su zamo ba na Allah ba, wasu wai malamai kawai gaba ɗaya ismul jam malamai ake so su shigo kawai. A'a, a'a, malanta sun tara suna ne, wallahi suna suka tara. Akwai malamin da wallahi wani jahili ya fi shi, gwara wani jahili. Malami ne amma na gwara jahili. Jahili yana ɗan tausayi, malami bai da tausayi. Ba mu gani ba ne? Ai mun gani, mun gani a kasan nan. Ba yi malami a minista ba? Me wa musulunci da musulmai? Me ya tsinana musulunci da musulmai? Yakan zalunci ko me yayi? Ana ga diyi malami dai dole ya fi jahili. Da me da riƙe mukamin, me da me ya fi jahilan? Wanda a ce kaga ga abin da ya yi, jahilan ai ba su yi ba, a gaya mana ɗaya, babu. Ko irin wannan malamai muke buƙata a shugabanci? Wallahi ba irin su ake nufi ba. Ba irin su ake nufi ba. Kamar wannan mai cewa wai ba raddul mazalim, Allah da manzonsa ke tunkarar su. Ya Allah, ka karye, ka kaskantar da makaryaci, ya Allah. Ka wulakanta makaryaci, ya Allah. Duk wanda baya goyon bayan gaskiya, ya Allah, ka sa ya zama abin nunawa wa al'umma, ya Allah, ya zama wa'azi. Ba irin wani malamai ake buƙata ba. Ba su ake buƙata ba. Malami ka zama ɗan bangan ɗan siyasa. Ka bar shi mana ɗan siyasa, ɗan uwansa yan siyasa su kare shi. To yanzu ko yaran nan da suke wannan abu na Bauchi, wannan ɗan siyasan da yake neman ya lalata mana yaran a nan, dole Bauchi, cikin Bauchi ke aka fara fa. To wannan dole da zai zo local government, local government, ya kake gani za a shirya yan local government ko iskan local government? Kana ga ya za a yi? Wanda ya ɗan nemi ya tuba daga iskancin ma, sai an dawo da shi ranar. Wallahi sai an dawo da shi. Sai an dawo da shi. Saboda miliyoyinmu na aiki. Miliyoyinmu na aiki. To wallahi, mu yan Bauchi mu tashi, mu tashi, mu yi tunani tsam. Wallahi mu san wanda za mu zaɓa. Mu san wanda za mu zaɓa. In mun ki, yadda 'yan Najeriya, 'yan Arewa, idan mun zaɓi Tinubu, to ba mu taɓa kuskuren da zai wuce zaɓen Tinubu ba. To haka ma Bauchi, wanda zai zo ya lalata mana irin wannan yara, irin wannan rayuwa, muna neman mu manta da wannan rayuwa, yana neman ya dawo mana da yara su dawo irin wannan rayuwar, kuma a zaɓe shi. In ya ci, ya kake gani matasanmu? Ya kake gani matasanmu za su dawo? A yanzu ma ake tare-tare da matasan nan. Ga iyaye sun haukace a bayan yaransu. Ba shi kenan ba an tafi. Ba ba da yara abin yi ba. Duk wanda ba mai aikin yi, wallahi ko masinja cikin su ba mai masinja da zai shiga wannan aiki. A ce yana masinja a ma'aikata, kai yana gadi a ma'aikata, wallahi ba zai shiga wannan abin da na gani a social media ba. Wanda ba su da aikin yi ne kawai aka zaɓo su, da masu nan buhu-buhu, an ki ba su aikin. Mutum ɗaya ya sace kuɗin budget na Najeriya shekara 5 bai dame shi ba. Ya sace kuɗin budget na Najeriya na wani shekara 5, wallahi bai dame shi ba. Kuma yanzu yana mana irin wannan abu saboda Allah. Saboda Allah ne. Amma mu ba mu yi hankali mu duba ba, to wallahi za mu yi kuskure abubuwan da yawa. Ai ya kamata mu Bauchi ana cewa ana zargin wani, to bai dace ma mu zaɓe shi ba. Zargi kawai. Balle kuma ga aiki yadda muka fara gani irin wannan mai aiki. Matasa, yadda ake tare-tare da matasa yanzu. Iyaye ke wahala akan yara. Duk wahala suke sha a kama yaro, uba ya je ta kashe kuɗi. Ba wahala ba ne? Kuma ana neman tare-tare, bai ko ka zo ku taimaka wa kawo sauƙi wa iyaye, yara su yi tarbiyya, ku sa musu tarbiyya. Babu. Sai ku daina lalata mana yara, ko ku ce mu zaɓe ku. In kuma mulki sai ya kenan?
Yaro ya fahimci ba za a kama shi ba, ko an kama shi babba wani na nan, me zai rage? Wallahi ba abin da zai rage. Amma shiga mu fara ganin siyasa da wannan kafan kuma har mu ce za mu zaɓe shi. Allah ya gyara mana. Aha. Wa alaikum assalam. Eh, daga Laraba ake gane shi. Wayannan matasan ya lalata musu tarbiyyarsu. To kaga za su wulakanta na lokacin matasan lokacin su ma. Tunda ya tashi a haka ne, nan gaba kuma a cikin za su sami shugabanni. Ba ba su tarbiyya ba. Dan Allah ka gaya mana yadda su ma ba za su lalata na bayansu. Saboda Allah ne. Kai. Wallahi abin ya kamata, wallahi talakawa mu nisu. Wallahi mu nisu mu san me muke yi. Mu nisu mu san me muke yi. Kar mu sa kuɗi a gaban mu zalla. Lokaci ya zo da za mu kawo wa kanmu sassauci. In mun ki, shikenan. Wai in kun ɗan mene ya ji jiki ya tsira ko? Kuma yan ki gani ba za a, yan ki ji ba za a ki gani ba. Kuma amma an tashi gani ba za a gani mai kyau ba. Wallahi ba za a ga mai kyau. Iyaka na mu faɗa ne. In mun faɗa za a kashe, a kashe, amma mun bai faɗa mun sauke nauyi. Wallahi gaskiya da yadda take, wallahi mun faɗa. Sai dai za a kashe mu, wannan ba mu da matsala. In dai akan gaskiya a kashe ni, wallahi ban taɓa shakka ba. Wallahi ma duk kanan siyasa, duk abin da zai amfana da al'umma, ni al'umma ne a gabana. In dai akan gaya shiri abin da al'umma za su shirya da shi ne, wallahi a kashe ni ba matsala. Na yarda. Don haka wallahi mu yi hankali. Mutum ba zai je ɗebo kuɗaɗe marasa zafinsu, sanin zafinsu, ya zo yana ba, yana lalata mana al'umma ba, yana ba mu, yana lalata mana matasa ba. Ya kamata mu yi hankali. Wallahi ya kamata mu yi hankali. Mu yi hankali. In mun ki don yana ba mu kuɗi, to za mu zo mu yi nadama. Yanzu wannan gwamnati ya aka yi da ita? Gwamnati wannan Bayarabe da ta zo mana kuba a wuya, sarka a wuyanmu, ba hakan ba ne? Ya dinga ba da kuɗi kamar baya so, aka ce shi mulki yake nema. Shi don kuɗi ne, ya ma fi gwamnati kuɗi. Ba abin da gidan gaya mana ba kenan. Amma mun taɓa gwamnatin da ta talauta Najeriya kamar wannan gwamnati? Wala ba mu taɓa yi ba. Ta talauta Najeriya, ta wulakanta 'yan arewa, ta abin ba za su kirgu ba sai wannan gwamnatin. To duk mai kuɗi irin wannan shi ma, kuma kuɗin da ba a san da fito ba, ga jita-jita, kuma ku dawo ku zaɓe shi, za ku yi nadama. Wallahi za ku yi nadama. Za ku yi nadama. Yawwa. Za ku yi nadama. Mu kam mun faɗa mun sauke ai. Mun sauke nauyin kanmu. Kuma za mu ci gaba da faɗa in Allah ya busa mana numfashi. Duk abin da muka ga wallahi zai cutar da al'umma, mu ba 'yan naira ta fi addini ba ne, insha Allah. Ba masu cewa ba raddul mazalim, ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa manzon Allah saboda mai gidansa akan naira. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Allah ya kare mu da irin waɗannan 'yan siyasa ɗin, ya Allah. Ya Allah, ka raba mu da irin wannan 'yan siyasa ɗin. Ya Allah, ka magance mana irin wannan 'yan siyasa ɗin. Ba masu neman shiryar da mu ba, masu neman lalata mana rayuwa. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka ya Allah. Kai ka san yadda zaka zala ka magance mana su, ya Allah. Ba mu da ƙarfin da za mu iya magance wani, ya Allah, kai ne mai ba da mulki, ya Allah, ka jefar da wayannan 'yan siyasa ɗin. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Ya Allah, kai ne mai ba da mulki wanda ya ga dama, ka karbe daga hannun wanda ka ga dama. Ya Allah, kar ka ba su mulki. Ya Allah, kar ka ba da wayannan wanda duk rayuwar talakawa yake ne mai lalata. Ya Allah, kar ka ba shi mulki. Muna roƙonka da izzanka, ya Allah, da rahamanka, da jin kanka, da sunayenka kyawawa. Ya Allah, muna roƙon kar ka ba da mulki wa wayannan mutane wanda ba su ƙaunar talakawa, ya Allah.
إن الحمد لله